Ana ta kashe bayan Allah ba dare ba rana, kuma an hana su zuwa gonakin su su aiki, ga damina ta sanyo kai, kana ba babba ba yaro. Mun ga 'yan kwanaki ne irin mutanen manyan da aka kashe. Saboda haka maganar tsaro taɓarɓarewa ke ƙara yi ƙasar nan. Ba a ɗauki tsaron da muhimmanci ba, kuma gwamnatin da jihar da ta tare sharholiyar ta kawai take kullum maganganun banza.
Amma da sun wani zai ce kamar anya ba a sanya harkar siyasa ciki ba, ana son a ja hankalin mutane a wannan kalamai a kau da kansu daga ƙoƙarin da gwamnati ke yi.
Wani ƙoƙarin take yi? Ai shi ne in gwamnati tana ƙoƙari mutane su gani a ƙasa.
To muna tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar ADC. Ya Excellency, barka da wannan lokaci.
Malam Jargaba, barka da wannan lokaci. Da farko dai ina jajanta mu bayan Allah waɗanda waɗannan yake samu ba dare ba rana. Na biyu kuma ya nuna tabbaci cewa da gwamnatin tarayya da ta jiha sun gaza. 'Yan kwanakin nan jami'an gwamnati sun to suna ta cewa an samu tsaro. Na gama wani sabon minista daɗin kujera ya tsaya fara sabbatu yana cewa Katsina ta samu tsaro. Kuma gashi ana ta kashe bayan Allah ba dare ba rana, kuma an hana su zuwa gonakin su su aiki, ga damina ta sanyo kai, kana ba babba ba yaro. Mun ga 'yan kwanaki ne irin mutanen manyan da aka kashe. Saboda haka maganar tsaro taɓarɓarewa ke ƙara yi ƙasar nan, kuma gwamnati tana mafi riƙon sakai na kashi. Kai ka ce tun da yanzu siyasa ta matso, zaɓe ya matso, za su aje komi su dawo koma don su yaudari mutanen su nuna musu cewa suna jin zahin wannan abin da yake faru. Yanzu wuri uku ka kirawo, kuma ɗazun nake jin samun rahoto cewa Jargaba ƙauyen ku an kashe mutum.
Mahukuntan nan, gwamnatin jiha da matakin tarayya, suna cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, wanda a baya bayan nan ma an ka lura an kawo dakaru a yankin Matazu, kuma an kafa wasu dokoki wanda za su magance matsalar tsaron nan. Ba ka ganin an yi bakin ƙoƙari, gwamnati ta himmatu wajen magance matsalar tsaron?
A inda aka ce an kai jami'an tsaron a cikin sa yau an kashe mutane, an kashe mutum bakwai. Ina amfanin tsaron? Wannan an saba. Dama duk lokacin da aka zo waɗannan 'yan bindiga suka zo suka yi aika-aika, suna gama aika-aika za a tura mutane su je, waɗansu ma bayan Allah ne wanda ba su ji ba su gani ba, a ibtila'in su jami'an tsaron zai samu. A yi kwana biyu a ce an kama wannan, an yi wannan, gwamnati ke karerakin ta tashi ta yi. Ba a harkar tsaro haka. Idan ana so a kama wannan tsaron, gwamnati da jiha da local government da federal tarayya da sauran jihohi sai an tare mu shi tsaron. Ƙaryar banza, gwamnatin tarayya ba abin da take yi, gwamnatin jiha ba abin da take yi.
Amma duk sun
Suna cin karansu ba babbaka.
Amma duk sun wani zai ce kamar anya ba a sanya harkar siyasa ciki ba, ana son a ja hankalin mutane a wannan kalamai a kau da kansu daga ƙoƙarin da gwamnati ke yi.
Wani ƙoƙarin take yi? Ai shi ne in gwamnati tana ƙoƙari mutane su gani a ƙasa. Ai dama argument ɗin yanzu a cikin wannan 'yan watanni 6 za ka iya lissafa mutanen da aka ce, kuma a cikin wannan watanni 6 mu da ake kira 'yan adawa har gaya ma gwamnati muke cewa in an kama wannan da Allah ka ku bari a kashe shi. Kashi mai Imam ya zo Katsina kwanakin ba yake jan hankalin gwamnatin Katsina kar ta bari a Janar Rabe. Aka yi tsana yau gobe gobe har sai da gwamnati na aiki kenan, da iyalin su ake kama ko da jami'an gwamnatin ake kama, da wannan iskancin da ya faru. Wannan ba gaskiya ba ce, ba magana adawa cikin wannan abu.
Amma da sun kafin kai nisa, an sha zargin cewar ku 'yan adawa kuna amfani da wannan matsalar tsaron fa domin ku cimma burin ku.
Ai ta ma wuce wannan, yanzu ma suke yan adawa suke tura ana yin wannan abu. Ai in dubara ta lalace ma bawa, sai duk ko ke da lalata ma yana iya. Abin da nake so kai mani comparing wanda zai dan kusa kuma duk wani dan Najeriya da rai shine abun nan ya faru a Ibadan. Irin rukun sa kai na kashin da aka yi Ibadan ita aka yi, sai kwanan nan Katsina ta samu approval na mutum 1000 bayan Ibadan ta samu. Shekara wurin 8 ana yin wannan abun, ba mu samu federal government ta samu mu yan malaman daji ba, sai da aka samu yan Ibadan, sai da aka samu Yaraba. Saboda haka wannan duk da zaka billo ka ce wai yan adawa yan adawa, ƙaryar banza ce. Ba a ɗauki tsaron da muhimmanci ba, kuma gwamnatin da jihar da ta tare sharholiyar ta kawai take kullum maganganun banza. Sai kuma in an hiɗi magana ka ji suna cewa wai ƙarya ake. An nuna wani hoto wanda yake yan bindiga suke ga yan sanda suna wucewa, suka ce ƙarya ne, ba wata hujja da suka zo suka ba da abin nan. Da.
Dr. Kurfi ya ce gwamnatin jihar Katsina ta biya mu 'yan bandit haji. Sun je sun dawo, yanzu an gan su 'yan bandit ɗin a airport ɗin da suka sauka, ba a kama su ba, sun zo sun wuce. Amma kuma gwamnati ta hito tana ƙaryata.
Ya amma sun musanta ai baka gani to ba ku amince ku da ƙaryatawa da suka ba, tunda sun ce ba su biya ba, tunda abin da mutum ya faɗi ba da shi za a yi amfani ba.
Gwamnatin ke ƙarya. Yanzu wannan ma hoton da yake bidiyo yawo, sai da na verifying ɗin shi kana ne posting ɗin shi. Ni ma na yi, sai da na verifying ɗin gaskiyar shi kana ne posting ɗin shi. Abinda suka ce cewa suke mutanen da suka zo kan waɗannan baburan 'yan vigilante ne, ƙarya ce, bandits ne waɗannan. 'Yan sanda ma da suke wurin sun ƙaryata abin su da suke wurin, saboda gashi nan wani yana jama ɗaya kunne, kaka ja mu rigima, kaka kaza, kaka kaza, ka daina haka.
Ƙarshe da sun gushi, menene sakonka ga al'ummar jihar Katsina?
Ni ma na kusa fara cewa mutane su yi to su kare kansu, saboda wannan abun da gwamnati ba ta iyawa, ba ta iyawa, ba a biyo hanyar da za a samu maslahar tsaro ba a jihar Katsina. Kullum surutun banza, kullum ƙarya. Kwanan nan Jobe, deputy gwamna ya to ce wai duk hanyoyin Katsina ba inda ba ka iya bi lafiya, amma ga hanyar garin su Kankara ba ta biyuwa. Gashi ana kama mutane local government, local government, su shiga wannan su yi ta wannan, su shiga wannan su yi ta wannan. Saboda haka mutane su fito bakin gwargwado. Ni ma na yadda da wannan abun, saboda ba malamai sun ma fara kira cewa kowa ya fito, wanda Allah ya sa yake da rabon ya shahada ya shahada. Amma dai irin wannan cin kashi da ake mutane ya yi yawa, kullum kullum kullum. To ina amfanin gwamnati, kuma ina gwamnatin take? Amma da an yi magana sai kai ƙarya, ko kuma ka ji su ne ma ke kare 'yan bandit.